Fatima, an riga an gama. Gimbiya Fatima, 'yar mulki da girma kike. Tsautsayi ko azal suna iya haikewa kowa. Rabbana kaliki shi ne ke raba baiwa, shi yake ƙwace mulki yana bawa bawa. In ya kare mutum sai ya tsallake kaidin kowa. Mutuwa lokaci ce kuma yi nisan ƙarni, tsautsayi wa addini ido ba shi nuni. Lura al'ummomi daban ne, na ƙauye da birni, wata rigima kan sarauta da ba 'yar kaɗan ba.
Me da tunda na riske ka a gida na ƙarfafa zuciya cewa zan cimma nasara. To yanzu ga wannan, ina so ka shafa shi akan takobinka, zai taimake ka.
Madalla ranke daɗe. Ranke daɗe, baki da matsala. Kuma na yi miki alƙawari, na rantsi duk inda na gan shi sai na ɗauki numfashinsa. Ina gaya miki baki da matsala, don duk wanda zai shiga cikin rayuwarki ko wane ne shi sai na tsayar mar da numfashi, ko waye shi.
Godiya nake.
A sauka lafiya shugabata. Lalle yaro kashin ka ya bushe. Ni ban san dalilin da yasa ka shiga rayuwar sarauniya ba. Amma tunda an zo nan wajen za a gane kuranka. Allah.
Gimbiya Fatima, an riga an gama. Gimbiya Fatima, 'yar mulki da girma kike.
Ya shugabata, ki gafarce ni. Wannan shine maganin da mai martaba ya ce a dinga baki kina shan shi kullum.
Tsautsayi ko azal suna iya haikewa kowa. Rabbana kaliki shi ne
Baki shanye ba. So ake ki shanye duka.
Mulki.
Kare mutum zai ya tsallake kaidin kowa. Mutuwa lokaci ce kuma nisan ƙarni, tsautsayi wa ne ido ba shi nuni, lura al'ummomi daban ne, na ƙauye da birni, wata rigima kan sarauta da ba 'yar kaɗan ba.
Allah ya ƙara ma lafiya. Ko ina da damar in yi wata 'yar tambaya ranka shi daɗe?
Wace irin tambaya ce, jakadiya?
Allah ya baka nasara. Wai yaushe ne za a daina shayar da wannan baiwar Allah maganin da ake bata duk makon nan?
Ba za a daina ba ta wannan magani na mako-mako ba, sai ranar da na manta da abin da ta yi mani.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah shi taimake ki. Ki yi haƙuri, Allah yana tare da ki. Da akwai ranar sakayya tana nan tafi, ranar tsayuwa a gaban Allah. Ina so in tambaye ki. Wai me yasa mai martaba yake shayar da ke ruwan guba duk mako bayan mako?
Ya ta gini ya Yasina. Da mutuwa za ta riske ni a wannan lokacin, da na fi jin daɗi. Baƙin cikin sarki saboda ban samu magaji ɗa namiji ba. Shi yasa da na same ki ya mace yake ta azabtar da ni da shan magani mako-mako. Mun kai ki da mu.
Ki yi haƙuri. Ki zo mu shiga ciki.
Allah ya taimaki Galadima. Allah ya ƙara nisan kwana. Wato, a jiya da daddare da na yi bincike na game da ilimin taurari, sai na gano cewa akwai wani haske da zai iya cutar da kai.
Na'am.
Da na sake zurfafa tunani, ko kuma in ce da na sake zurfafa bincike, sai kuma na gano akwai wani haske wanda zai haskaka masarautar Sarki Suleiman a gidan nan.
Ya malam, masani a ɓangaren taurari, wannan duban naka ya sa ni cikin wani yanayi, haka kuma ya jefa ni cikin wani mugun tunani. Ya malami na, fassara mu ma'anar wannan mafarki.
Abin da za a yi, ina son ka ɗan ban lokaci.
Ya shugaba ne. Na kammala aikin gida. Yanzu zan tafi aikin masarauta. Ina buƙatar addu'a da sa albarka.
Da addu'a ta a gare ka, Allah ya kai ka lafiya, ya kuma tsare mana kai daga dukkan wani sharri na fili da na ɓoye.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Tashi kai.
Godiya ne.
Allah ya taimake ka.
Ya malami na, kamar yadda ka ce min in baka kwana 2, na baka nan da rana ita yau. In za ka zo Domin fassarar wannan mafarki.
Godiya nake, godiya nake. Allah ya taimake ka.
Amin.
Allah ya baka nasara. Amin. Godiya nake. Bayan haka, Galadima, yana da kyau ka sa ido game da rayuwar yaron nan.
Na.
Kada a cutar da shi.
Bilal?
Eh.
Gaskiya ne malam. Zan yi duk iyayina in tabbatar da cewa na kare lafiyar shi. Ta yadda babu duk wani abu da zai zo ya cutar da shi.
Masha Allah.
Godiya nake malam.
Masha Allah.
Godiya nake.
Rabbana kaliki shi ne ke raba baiwa.
Barka zuwa ya gari.
Allah ya kara lafiya magajin Galadima. Kai ka ji kuka mai kuka kuma ka share mai hawayensa. Kuma ga ka amintaccen sarki Suleiman.
Tashi, tashi, tashi. Haba. Wai dan Allah sau nawa zan ga muku daina mai irin wannan gaisuwar ne.
Ya magajin Galadima, addu'arka albarka ce a gare mu. Ka yi haƙuri, aiki mai girmama duk na gaba, ko da a ce jariri ne, in ji a cikin wannan gidan yake.
Wannan gaskiya ne ya shugaba magajin Galadima. Kai abin girmamawa ne gare mu. Halayyarka kaɗai ta isa mu girmama ka a ko'ina ne.
Wannan gaskiya ne, yanzu dai ƙarasa kai ka sadu da mai martaba. Ɗazun jakadiya ta zo ta sanar da cewa idan ka zo mu sanar da kai yana son ganin ka.
To shikenan. Allah ya muku albarka. Mu dai fatan mu shine Ubangiji Allah ya ci gaba da samu hanya ta gari. Nagode.
Lalle albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Wallahi daman wai mugun mutum ya kai haifa mutumin kirki.
To ai ma shine abin duba.
Allah ya ƙara ma lafiya magajin Galadima. Shugaba Gimbiya Asiya ta aiko ni cewa tana son ganin ka.
Ki faɗa mata yanzu zan je in gaida sarki. Idan na gama zan zo same ta.
Magajin Galadima, yanzu Gimbiyan zan je in faɗa wannan magana?
Ba ki ji abin da na faɗa maki ba ne?
Na ji abin da ka faɗa sarai.
To ki je ki faɗa mata haka.
Allah ya ƙara maka nasara ya shugabana. Allah ya sa ka baka. Wato ranka shi daɗe. Irin wannan soyayya da kake nuna ma Bilal kana ganin ba zai ƙara masa yawan maƙiya ba? Allah ya baka nasara.
Jakadiya,
Ranka shi daɗe.
ina so ki ƙara sani, ina da babban buri tare da ni.
Gaskiya ne.
Kin sani, Allah bai bani ɗa namiji ba. Bilal yana biyayya, yana kira na baba. A duk lokacin da ya kira ni baba, a zuciyata nakan ji kamar ɗan da na haifa ne.
Allahu akbar kabir.
To shi ya sa nake jin daɗi in gan shi kusa da ni.
Gaskiya.
Maganan maƙiya da kike, Allah na tare da mu.
Gaskiya.
Ba ma nufin kowa da mugun abu. Duk wanda ya nufe mu da mugun abu, na yi imani ba zai same mu ba.
Haka ne.
Bilal na tare da Allah, kuma Allah shi zai kare shi, kuma Allah shi zai kare wannan masarauta.
Gaskiya. Na daɗa kare. Insha Allah.
Ina fata kin gaya masa ina son ganinsa.
Tuni labari ya ishe shirin kai daɗe.
To
Na gaya masa kuma yana nan tafa insha Allah.
alhamdulillah.
Ranka shi daɗe insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ɗan halas ka ki ambato. Ka ga mai tafiya da ƙarfin Allah. Yanzu mai martaba yake magana ka. Kuma sai ga ka Allah ya kawo ka.
Ka yi haƙuri abba na. Na zo a makare.
Ina isowa aka ce min kana son gani na.
Bilal, abin da ya sa nake son ganinka, za ka tafi wajen sarkin maharba. Akwai saƙo da zai baka ka kawo mani. Allah ya kai ka lafiya.
Amin ya rabbi. Kai kaji. Allah ya tsare gabanka da bayanka. Allah ya kiyaye sai ka dawo.
Amin amin. Godiya nake. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Gimbiya Fatima, an riga an gama. Gimbiya Fatima.
Gaba salamun baya salamun. Gaba salamun baya salamun.
Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Magajiyar sarki, Sarki Suleiman. Na samu labarin kina son gani na. Shi sa na garzo a guje domin a kira.
Tun ɗazu na aiko ka zo. Ka ce sai ka biya wa kanka buƙata kafin ka zo ka amsa kiran da nake maka. Sai yanzu ka ga daman amsa kirana.
Ki yi haƙuri ya shugabata. Ga ni nan a gabanki, sanar da ni duka buƙatunki.
Ka ji na ce wallahi. Na rantse da Allah sai ne maka hukunci daidai da abin da ka yi min. Ka ji kuma na rantse.
Godiya nake ya shugabata. Ina kan hanya zan je in isar da saƙon sarki mai martaba. Sai ki isar da hukuncin da kike so ki isar a gare ni.
Ina sarki ya aike ka?
Ya aike ni gurin sarkin maharba Ya'u.
Gimbiya Fatima, an riga an gama. Gimbiya Fatima, ‘yar mulki da girma kike.
An barka da warhaka.
Barka zuwa.
Yau ya aiki?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Ya gida. Saƙon sarki ne wannan.
To.
Ina so ka kai mishi. In ka je, ka ce ina gaishe shi.
To insha Allah zan gaya mishi. Na gode.
Ka fa kula da shi. Kar ka wasa da shi.
To insha Allah.
Ina ma fata alkhairi.
Na gode. Na gode.
Black.
Na?
Ka fa kula.
To amma kuma yasa ka ce haka?
Umarni ya baka. Ba buƙatar tambaya. Ka kula da shi. Kar ka sake.
Tsautsayi ko azal suna iya haikewa kowa. Rabbana kaliki shi ne ke raba baiwa, shi yake ƙwace mulki yana bawa bawa, in ya kare mutum sai ya tsallake kai.
Ba mu jake da ke hannunka.
Kai baka ji oga yana cewa ka ba da jakan nan ne?
Dan Allah ku dakata. Saƙon sarki Suleiman ne ya aike ni. Ku bari in isa masa dan Allah, kar ku jefa kanku a cikin matsala dan Allah.
Kai. Mun san cewar an aike ka ne ka anso. Abin da nake so da kai, mu ma su ne aka aika mu anso.
Tabbas abin da muka zo mu tare kake nan.
So za ka ba mu jakan nan. Dan kaki za ka iya rasa rayuwanka.
Wanne ka zaɓa a ciki? Ko rayuwa ka ko jaka? Za ka ba mu ko